Chemist TV, magani a gonar yaro. Ciwon kai har kullum kuma kamar yadda muke bayani, ciwon kai ciwo ne wanda yake tafiya ta ɓangarori biyu. Ɓangaren ya kasance cuta mai zaman kanta, wanda shine mafi ƙanƙanta, mafi ƙaranci, ko kuma ya kasance ciwo ne da yakan zo sakamakon samuwar wani ciwon a jikin ɗan adam. Hausa Chemist TV. To, mene rabe-raben ciwon kai? Ciwon kai ya rabu gida-gida. Akwai ciwon goshi, akwai ciwo na gefen ido, ɓarin kai, gefen kai, bayan kai. Misali, baki ɗayan kan yana ciwo, fuska, haƙari ko haƙori ko haƙwara da kuma mahaɗa na ƙashi. To, yanzu za mu yi bayani dalla-dalla akan ciwo na bayan kai wanda yakan kasance idan mutum yana da hawan jini. To, yanzu menene ciwon bayan kai? Ciwon da ake samu ta bayan kai, wato ku duba nan, wannan misali jiki ne na ɗan adam. To, ciwo ne da yake zuwa a nan, misali sai zo ta baya, bayan kan sai riƙa ciwo a kamar nan wurin, nan gurin sai riƙa ciwo kenan, iyakan bayan kan mutum, iyakan nan wurin kenan sai riƙa ciwo, da kuma wuya gaba ɗaya. So me ke kawowa? Abin da zai iya kawowa shi da matsalolin jijiyoyi, irin wannan jijiyoyin, misali an samu matsala akan jijiyar, to dama take kai ciwo wurin, sai wurin ya riƙa ciwo saboda jijiyar ta samu matsala, ko kuma matsalar ƙashin waɗannan da suka haɗa a nan gurin gaba ɗaya, wani ƙashi ya karye ta baya mutum, wani ya ɗan kwanta ba daidai ba, wani ya dake ka a wurin, ka faɗo daga sama, ko ka yi tsalle ka dira. Misali mutum ya tsalle haka sai ya dira, ka tsalle ka duro daga saman gini, kana gani ana cewa a sai wani ya iya, a baka iya ba. Me zai iya faruwa? Kashin waɗannan sai su goci, ko kuma kashin wani ya goci, ko wani danne wani, a sai wani, wallahi wani ya iya, tun daga sama, tun daga kan soro ya duro ƙasa, mutane suna maka murna ana ce ai wani ya iya. Sai bayan kwana 5 sai ka ciwo ta hannunka da kuma ciwo ta wuyanka da kuma saman kanka ta baya. To kai ne ka jawo da kai tsalle, saboda an samu dannewar wani jijiyar ta fito daga cikin tsakanin wannan kashi, sai a danne ta, shikenan. Yanzu in ba a yi aiki ba sai kullum kana cikin ciwo. Allah ya sauke. Ko kuma ciwon jeji da ya danne jijiyoyin a wurin sai ya kawo ciwo. Amma ciwon jeji yakan kasance ciwon yakan faru especially ko mafi akasari idan ciwon a wani ɓangare ke jiki sai ta so ya ga cikin nan gurin. To ciwon jeji yakan kawo ciwon, amma ya fi zuwa da tsakar dare. Allah ya kiyaye. Sannan sai hawan jini. Hawan jini kan kawo ciwon ta baya shi ma. To idan mutum yana da hawan jini, to an san me ya kawo masa ciwon kai, to a duba jininsa, idan ya yawa amma a magance hawan jini, to ciwon kan na sai sauƙi. Amma a kiyaye, idan ƙarin jikinsa ko jikinsa ya yi nauyi, to watakila ya samu matsala ta fashewan jijiya a cikin kansa, sai a hanzarta a je asibiti domin a yi masa CT scan a ƙasa da awa 1 idan Allah ya sa akwai iko. Abu na gaba shine alamomin ciwon wannan. Shine kawai ciwo ne da zaka ji ta baya wajen ƙeya, wasu kan ci ƙeya, wasu da bayan kai, to ko ma da akwai kira da yaran ku. Sannan sai ciwon yakan riƙa bugawa kamar yadda zuciya ke bugawa haka, misali yadda yake tare da bugawa zuciya na karuwa shi ma, wanda kiransa da pulsatile headache. Okay, wato ko kuma fatan wannan tsokoki na wuya sun danne, an danne su, ka kwanta ba daidai ba, sai ka tashi gaba ɗaya wuyan kai yana ciwo ta baya ko ta gaba ko ta gefe. Allah ya kiyaye. To ni yanzu ya zan gane wannan ciwon kai? Ah, akwai sauƙi. Shi ne ciwo ne zai kasance ta bayan ƙeya ko gefen kai, kamar nan mutum zai iya sun kai da kansa saboda kan nasa yana ciwo ta nan wurin gaba ɗaya, ko kuma ya waiwaya. Amma a kula, idan mutum ya kasance lokacin sankarau ne, to sai a kiyaye meningitis, wato sankarau yakan kawo irin wannan ciwon. Amma za a bambance sauran test da sauran abubuwa idan ka je ka ga likitoci. Kuma idan mutum yana da zazzaɓi a jikinsa, shi kuma wannan ciwo babu zazzaɓi ke, idan akwai zazzaɓi mutum ko baya iya motsa wuyansa, sai a yi magance shi da sankarau. Akwai na kuma akwai torticollis ko wani ciwo da ya zo, misali mutum yana da matsala na calcium a jikinsa ko kuma sinadarai a cikin jikinsa, zai sami irin wani ciwon na wuya da kuma wasu abubuwa da Allah ya kiyaye. Sannan sai mutum zai iya kasa juya wuyan amma kuma babu zazzaɓi. Idan da zazzaɓi, to yawanci zai iya kasancewa sankarau ne, ba wannan ciwon ba. Me za a yi domin a gano wannan matsalar? Idan a ce ko kashinsa ne ko saboda ya duro da kan gini an masa tafi, to sai a je a yi hoton x-ray na cervical x-ray ko kuma CT ko MRI. CT zai fi kyau idan ana so kashi, da x-ray ko kashi.
Amma idan tsoka za a gaida jijiyoyi masu kyau a gan sun fito, to a yi MRI a maimakon CT. Allah ya kiyaye. Maganin ko yadda za a magance wannan ciwo: amfani da zafi. Me amfani da zafi? Wato kai samu wani kyalle ko wata abu ka sa a wuta, sorry, a haƙuri, ba a wuta ba, misali ka samu ruwa ka dan dafa shi, sai ka tsoma shi a cikin ɗora a wurin, yakan magance irin wannan ciwon kan. To Allah ya kiyaye. Sannan sai shafa, wato massage ko shafa, misali an dandannawa ana shafa wani mai ko wani abu, sai ma kan sa mutum ya ji ya saki wurin ya yi kyau, especially idan haɗa da zafi, wato an samu kyalle ko wani abu an sa wuta yana da zafi. Sannan sai magani, wani lokacin zaka sha su ibuprofen, Paldin da sauransu. Sannan sai aiki idan kashin ya danne jijiyoyin, to dole sai idan an yi aiki idan ya danne da yawa. Allah ya kiyaye mu daga ciwon kai. Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A bibiye mu domin jin sauran cututtuka da kuma da ke magance su a Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.